A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori, na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar.
Mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Curry.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Duba ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi.
Ofisa, gashi ta wannan ɓangaren mun same shi. Kama shi ta can, kama shi ta can.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kama shi, kama shi. Ina kyauta zaton ta samu labarin za a zo gidan nan, shi yasa ta gudu.
Haka ne wannan.
Ai ga waccan ƙofar
a buɗe take ba, guduwa ta yi.
Kama shi.
Sannu. Sannu Alhaji.
Sannu mai.
Sannu.
Tashi, tashi.
Sannu.
Mu je, mu je, sannu, sannu.
Sannu. Sannu.
Mu je, mu je.
Sannu.
Mu je, mu je.
Sannu Alhaji. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya tana ina?
Ai mun duba ko ina a gidan nan ba ta nan. Ashe yadda shi ta yi tafiyarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Na'ima haka ta mayar da ɗan uwana, amma wannan yarinyar azzaluma ne.
Ai ta san abin da ta shirya, ta gudu ta bashi. Yanzu zo mu je mu kai shi asibiti. Mu je.
To subhanallahi.
Shiga mota.
Ai wannan yarinyar an yi mara mutunci, mara imani wallahi. Wallahi.
Haka da
Eh wallahi, mara mutunci, mara tausayi.
Yanzu na yi halacci kenan da na bar mijina cikin matsala? Tabbas wannan tafiya za ta rusa duk wani alkhairina, kuma za ta sake tabbatar da rashin halaccina ga wannan mutumin. Tabbas, Maina, bai kamata in tafi in barka ba.
Maina. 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 Maina.
Zina. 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 Ki tashi, asuba ta yi.
Good morning, baby.
Good morning, my dear. Lokacin sallah ya tashi, ki shiga ki alwala ki sallah. Tashi, tashi, in na fita na barki za ki koma bacci. Zan je masallaci sai na dawo.
Sallah kenan. Wato sallah mai haɗa zumunci.
Musamman ma sallah asuba.
Wai dan Allah na annabi, kana ɗan uwana, cousin ɗina, amma sai mu wata da watanni ban ganka ba. Ba mu haɗu ba.
To, ya za a yi, ka san yanayi na.
Ba wani yanayi, wannan zaman nan naka dai na Ingila shi ya ɓata ka.
Eh to, da shi ɗin ma gaskiya.
To ina dai 'yata?
Yarka? A hannuna fa take, kuma ka san mutumin kirki. An ku yarka tana hannun mutumin kirki.
My cousin.
My cousin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu ya kamata ki ce good morning.
Babe, zo zauna. Baby, zauna, zauna, zo mu yi addu'a.
Ni addu'ar da ne a masallaci, ai ni mai lada ne da yawa ai. Ke dai ki yi addu'a ki.
A'a baby, dan Allah ka zo. Ai ni na san kai a masallacin, amma wannan ni da kai nake so mu yi. Addu'an ta daban ce.
To bismillah.
Daga hannayenka.
Malama.
Ya Allah, muna maka godiya da ka nufa muka san juna har muka zama ma'aurata. Ya Allah, ina ƙara maka godiya da ka haɗa ni da mutumin kirki, salihi, mai gaskiya a matsayin masoyi.
Da Allah ki sauke hannunki. Sai a irin wannan lokacin lahira ake roƙo ba duniya ba. Asuba ita ce mafarin rana. Ki roƙa mana kyakkyawan makoma ba wannan ba. Domin lahirar mu ta kyau.
To ai ni kai ne lahirata, saboda da kai zan samu lahira. To misali, Allah ya wadata ni da miji mai kyau da kuma kyan hali, wanda yake so na so tsantsa da gaskiya, kamili, mai mutunta iyayena, mai ilimin addini, wanda kuma ya san martabar aure, kuma yake iya ƙoƙarin shi wurin kare su.
Amin.
Duk macen ta samu irin ka ai ta zama 'yar gata. Ita kuma me ya rage mata? Face ta yi mashi biyayya aure, ta kyautata mashi su zauna lafiya. Idan ta mutu, aljanna ta zama makomarta. Kaga idan na roƙi Allah don zama mai ƙara inganci, ai ba laifi ba ne ko?
Sam ba laifi ba ne, ai ke ba kya laifi.
Sai dai a samu akasi kuma kikan yi saurin gyara. Na'am, ƙarasa addu'a.
To, daga hannu. Ya Allah, ga Tahir, ga Zina, perfect match. Yau shekarunmu 6 da aure, bai taɓa saɓa min ba. Ya shagwaɓa ni da soyayya, na yarda da shi 100%. Ya Allah, ka sake inganta zamanmu, ka sa mu yi rayuwa cikin farin ciki har abada.
Amin ya rabu mar'atu saliha.
Ina za ka kuma?
Ji ne kamar ban saki ba da na shigo. Let me check, I'll be back. A'a. A'a. Zina. Ban gane ba, bacci kuma za ki koma?
Baby, ka san na gaji, I need to go back to sleep.
No, ba za ki koma ba. Kin san an ce idan kai sallah asuba, ka ɗan dakata hasken rana ya ɗan fito tukuna. Na san kin san fa'idarsa.
Sai na sani. Na gaji ne kuma ai ka san bana komawa. Kawai yau ɗin ne sai a hankali ka bar ni ka ji Zina.
Okay, to shi kenan. Enjoy yourself. Z. Z. Zina. Zina. Zinariya. Habba, wannan wani irin bacci ne?
A'uzubillah. Har ka shirya ban tashi na maka breakfast ba? So sorry babe, bari in je in yi ma.
To ai tuni na riga na yi mana. Gashi, kin ce kin gaji. Kuma shi aure ɗan taimako ne.
Aww, ai da ka tashi ni, ta yadda za ka fita nema? Bai kamata tun a gida ka fara wahala ba.
To ai ba wani abu ne dan yau ɗaya ke da kike cikin wahala kullum. Yadda mace take wahalta wa mijinta ta samu lada, shi ma namijin da something in ya wahalta mata Allah zai ba shi lada. So let's eat. So nake in ciyar da ke.
Thank you.
Ga noodles.
No baby, bana son cin noodles da safe, kamar yana ƙara min ƙiba.
To ai na fi son kullum da tana ƙara ƙiba.
Tab, ƙiba kuma? Baka so idan aka ga matarka ƙawaye su rinƙa zagayawa suna a'a Zina kin ganki kuwa Zinanti.
Aha, rabu da zancen mutane. In ka ji ta mutane, wata ran ma sai su ce sun ganki a rami. Ƙarshe ma su ringa cewa anya ku tana jin daɗi a gidan mijin nata kuwa. Kawai ki yi abin da kika san zai pleasing ɗina da kanki.
Ƙwarai da gaske, Bature ya ce do what pleases you and don't give attention to naysayers. Take care.
Thank you. Hi.
Ya kaje jakan?
Kawai ji ne yau kamar kar na fita.
To, saboda me?
Saboda ban gaji da ganin ki ba. Sina, wallahi you are special. Kuma I mean it.
Babe, wai, ni ma ce maka aka yi na gaji da ganin ka? Wataƙila dai ni dauriya kawai na fi ka. Ni in dan ta ni ne babe, kawai mai zaman mu kan ma ka je ko ina.
To amma kaga fitan ya zama dole saboda mu samu abin da za mu rufa wa kanmu asiri ko?
I know, I know, babe. How I wish na ganki tun da wuri. Sai na kamar na yi wasting time ɗina a London. Kin ga da tun na yi aure. Yanzu ki duba ki ga 20 years gap tsakanina da ke. You are 25, I'm 45. Ki duba ki ga yadda ke bani farin ciki. Dan Allah kar ki bani komai rintsi.
To ni baby, idan na barka in je ina? Ai muna nan ni da kai mutuka raba. For better, for worse.
Mutuwan ma ba na son ta raba mu. In ma ta zo, to muna tare har cikin aljanna.
To yanzu dai ka tashi ka je ka nemo mana abinci.
A'a, ai mun fi ƙarfin abinci, sai dai in je in nemo mana kuɗi. Hmm? Ni ke wannan kira? Ya aka yi?
Wai ka ga yadda kai wani irin kyau?
In haka ne na je na canja saboda ba na son wasu matan su gani ba ke.
Ai kallo ne kaɗai. So they are free to look. In dai ya fi haka ne za a yi world war.
To, shikenan sai na dawo. Lafiya kuma? Menene? Zina, menene ya same ki? Menene? Tell me. Zina, kin san halin da nake shiga idan na ganki a cikin wannan yanayi.
Ba kukan baƙin ciki nake ba Ti. Wallahi kukan farin ciki ne. I'm just lucky to have you a matsayin mijina. Shekarun mu 6 da aure, amma kullum ganina kake kamar sabuwar amarya. Kullum cikin kyautata mun kake yi. Babe, kalamanka kaɗai sun isa su ba kowace mace natsuwa.
Salam, Rilwan. Good morning. Da Allah, akwai wani abu da ya taso min mai muhimmanci a gida. So don haka zan ɗan bata lokaci. Clients ɗinmu idan sun zo da Allah su jira ni. It's okay, na gode.
Ka ce wani abu za ka yi sorting mai mahimmanci. Menene wannan?
Ke mana, akwai abin da ya fi ki muhimmanci ne a rayuwata? Ba zan fita ba Zinat, sai na ga walwala da farin ciki sun dawo fuskarki. Tabbas ba zan fita ba sai na ga hawayenki sun koma farin ciki. Idan yanzu ma na fita na barki a cikin wannan yanayin, ko na ma je office ba zan concentrating ba. Kan dai akwai abin da yake damun ki ko wacce magana ce?
No, babu. Ai, mun riga mun gama wancan maganar ce. Kuma ka bani hope and I trust every single word da ka faɗi. And I want to use this opportunity to say a very big thank you for your support and your understanding.
You are always welcome. Yauwa, na ma so in manta. Maza ki je ki buɗe wardrobe ko wani saƙon ki da na ajiye a ciki. In kin gani, ki zo ki faɗa min how you feel about it. Ina jiran ki.
Dear Zina, kin kasance mace ta gari a wurina. Kullum sai kin min abin da nake faɗi a zuciya da zahiri, cewa gwara da Allah ya min wannan zaɓi. Ga 'yar wata kyauta da na yi miki ba yawa, ₦1 miliyan ce. 500,000 na baki ne in case ko kina da wani personal need. 250,000 ki ƙara a account ɗin cefanen mu na gida. 150,000 ki tura wa maman mahaifiyarki. Sannan 100,000 ki tura a waina da sinasir na sadaka. Allah ya kai ladan ga kabarin mahaifinki. I love you with all my heart. Tahir T na ZTT.
Ka sace zuciyata, kana kai min nigata, mata ne masarata, ka ce in je in huta. Ga mijina mai tsafta, mai halin girma na sarauta, zama da kai san babu wahalta, cikin mazaje ka ciri tuta, mai adalci.
Naughty, naughty. Shin dama akwai irin waɗannan mazajen har yanzu a duniya? Gaskiya na yi dace. Zina, kin dace, ya lucky.
Kai ne muradina, kai ne farin cikin raina, kai ne al'amari babba, kai ne abinda duk.
Samun data ta 300 mana.
Kai, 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 me haka? Data ce kuma sai ku zo ku rufe ta? Da Allah taso.
Wai me ke faruwa ne na ga sun zo sun zagaye ki? Kada su yi miki duka fa, ko kuma laifi kika yi musu, saboda kar dukan ya zama mun guda biyu.
Babu abin da za su min, duk wannan cincirin nan da kaga sun yi ba wani abu bane, sirrin datar Umar Bojo ne.
Eh, lallai babu kamar datar Umar Bojo a faɗin Najeriya da kewaye.
Shi yasa aka musu laƙabi da Umar Bojo duniya ne.
Idan kuna buƙatar data mai sauƙi, ku yi downloading ɗin application ɗin Umar Bojo Data a kan Play Store ko App Store.
Ita ce datar fita kunya.
Umar Bojo duniya ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haƙi. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya samu ne sanadiyar warkewar al'umma baki.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo
Zinariya, Zinariya, kin fa daɗe lafiya kuwa? Wajen minti 30 fa kike cikin ɗaki.
Kawai ka rubuta.
Ban gane ba, na rubuta me?
Kawai ka rubuta.
To wai na rubuta me yake nufi ne?
Ka dai rubuta kawai.
Me zan rubuta?
Ba za ka rubuta ba?
Wai Zi, me yake damun ki ne? What's wrong with you?
To shikenan. Idan kai ba za ka rubuta ba, ni zan rubuta. In ya so kai sai ka sa hannu.
Wai me haka ne, Zinariya? Menene ke ne? Mene? Me yake rubutawa ne?
In karanta ne? Ko kai za ka karanta?
Ni ba zan karanta komai ba, ban san ma me a cikin ki karanta a ciki.
To shikenan, tunda ba za ka karanta ba, ni zan karanta maka sai ka saurare ni. Are you ready?
I'm not.
You must be ready. Na farko, mun amince za mu zauna da juna har tsufa, cikin rashi ko cikin jin daɗi. Na biyu, idan mun samu saɓani, babu wanda zai kwana da abin a cikin ranshi har sai mun sasanta. Za mu kasance masu faɗa wa juna gaskiya duk ɗacinta.
Ke Zina, ko ma me kika rubuta na amince, ba ni biro in sa hannu.
To baka ƙarasa karantawa ba kuma ka sa hannu.
Ya ishe ni, na gode.
Ti. Ban san ya zan yi in fara gode maka ba. Na ga saƙo. Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda kake mutunta ni, kake daraja iyayena. Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya bani ikon rama maka ce. Kai man komai a rayuwa.
Tashi, tashi, tashi. Kin san ba na son wani.
Me zan dafa maka?
Abin da kika dafa daidai ne. Ko kin taɓa dafa min abin da ba daɗi? Wani lokacin sai in ga kamar in buɗe miki ma wajen sai da abinci. Amma ina, kishi ba zai bar nan.
To yanzu dai ka tafi, idan na gama zan kawo maka abincin office as you job.
Na gode, aljanna. Waye ne?
Daddy, Daddy, mun ɗinka. Ka daɗe baka zo gidanmu ba.
Su waye ku? Wa kuke nema?
Sunana Attahiru Tahir, sunan ƙanina Tahir Tahir.
Mamanmu ce ta ce in zo wurinsa, shi kaɗai ne babanmu, ba kowa ba.
Ina maman taku take?
Ita ce ta ce mu yi ta ƙwanƙwasawa har sai an buɗe. Baba, mu shigo?
Ku ɗauki jakanku ku hau sama. Tahir, dama bayan ka aure ni, ka sake aure ne, ko kuma kafin ka aure ni kana da mata ne? Tahir, ina da buƙatar amsoshi a wannan lokacin saboda kaina ya riga ya kulle.
Zinariya, lokacin da na dawo daga Turai, shekaru na sun riga sun ja. In ba za ki manta ba, mun yi aure kina 19 ina 39. A shekarar mu ta farko, kin samu ciki har sau huɗu. Kuma duk kin yi ɓarinsu, ciki ya kasa zama a jikinki. Na yi lissafi ko da na haihu a wannan lokacin, lokacin da zan cika shekara 60, ɗana ba zai wuce shekara 18 ba. Kin ga ba lalle mu mori juna ni da shi ba. Daga nan na fara cire sa ran haihuwa da ke. Kuma na yanke hukuncin cewa na ƙara aure ba tare da kin sani ba. Ko Allah zai sa in samu haihuwa. Cikin ikon Allah, matar da na aura ta haihu a wata 9, ta haifi Attahiru. Bayan shekara ɗaya ta samu wani cikin, ta haifi Tahir Junior. A lokuta da dama na so in zaunar da ke in faɗa miki, amma na kasa saboda ban san halin da za ki tsinci kanki ba. Daman wannan auren da ne ba aure ne na soyayya ba. Saboda haka da ita da yaran duka ba su samun lokacina. Ko da yaushe ina tare da ke. Daga baya ta fara faɗa min cewar ta gaji. Ko na bayyana ta ko kuma ta turo min da yara na gidana. Ni na zaci ma dai da wata ba da gaske take ba. Zi, amma ina son ki sani, ke ce nake so, ke ce zaɓina, babu wata.
Enough, Tahir, enough! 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 Wai me yasa duk macen da ba ta haihuwa ne ake kallon ta kamar rabin mutum? Ta rasa kima a wurin mijinta, ta rasa soyayyar surukarta, ta zama abin shagube da dariya a wurin dangin mijinta, ta zama abin tausayi a wurin danginta da iyayenta. Wallahi macen da ba ta haihuwa ba abin tausayi ba ce. Allah yana son ta. We are proud of who we are. Da haihuwa farilla ce da Allah ya ba Nana Aisha radiyallahu anha. Waye ce duk macen da ta yi aure sai ta haihu? Wane ne ya ce haka? Eh? Look at what you just did, Tahir. Wata haihuwan ma da ka yi ta gwara a ce ka mutu baka haihu ba. To nawa ne idan mutane sun tsufa zaka ga babu 'ya'yansu tare da su? Ko waya su ɗauka su kira su ma ba sa kira. At last barin su ake yi daga matar sai mijin. Tahir, idan Allah ya nufa in haihu zan haihu. Idan Allah bai nufa ba, na karɓi ƙaddarata, so be it. So deal with it.
Zina, don Allah ki buɗe ƙofar nan. Zina.
Zina.
Daddy, ba mu ci abinci ba, yunwa muke ji. Mami ce ta ce sai mun zo nan za mu ci abinci.
Ku tafi ku bani guri. Zina.
Mahaifina yana cewa, ɗa na kowa ne, baka san wanda zai ji ƙanka ba a gaba, kada ka cutar da ɗan wani, kada ka bar ɗan wani da yunwa alhalin kana da daman taimakon shi. Sannan duk rigimar da mata da miji suke, kada su sa ɗan da ke gabansu a ciki. Children are innocent souls.
Zina, wallahi tallahi.
Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Zauna can.
Saurare ni da Allah, ko dai ba za ki karɓi uzurina ba, let's talk.
Tahir, there is nothing to talk about. Ashe duk abin da kake faɗi dama ba gaskiya ba ne? Ashe deceiving ɗina kake all this while? Oh Tahir, baka da gaskiya. Rashin gaskiya tana ruguza duk wani gini da aka yi, duk ƙarfin ginin nan.
Wallahi ba ni da wadda nake so in ba ke ba. Issue ne na miscarriage da kika ringa samu.
Oh, cut that crap, Tahir. Saboda na samu ciki sau huɗu yana zubewa sai ka je kai aure baka faɗi man ba? Eh Tahir. Ce maka akai. Haka zan ƙare rayuwata ban haihu ba? A tunaninka Allah ba zai yi ikon shi a kaina ba? Sama Allah bai nufa zan haihu ba. Shikenan ni ba za a zauna da ni da zuciya ɗaya ba? Ba za a faɗa min gaskiya ba? Kuma ba za a ji tausayina ba? Shikenan idan baka haihu ba, ba yadda za a yi ka ji daɗin aure, ka ji daɗin duniya?
Idan kika duba rayuwarmu, ina iya ƙoƙarina. Ban rage ki da komai ba wajen kula.
No Tahir, ka rage ni da gaskiya. Ka yi min ƙarya. Ka shayar da ni guba mai illa. Kai ma ka san babu abin da nake alfahari da shi bayan iyaye na sai kai. Ka sha faɗa min bayan ni babu wata. Ashe mocking ɗina kake.
Zina, ban da ta cewa. I'm sorry. Tabbas na yi kuskure.
No Tahir, no. Wannan ba kuskure ba ne. Wannan san zuciya ne. San kai ne, Tahir. Sannan Tahir, cin mutunci na ne a matsayina na wadda aka ba amana. Wallahi Tahir, yadda nake son ka, da ka biyo min ta hanyar maslaha, ba zan zama disappointed ba. Tahir, let me ask you, who will I trust again? Tell me, Tahir, who?
Kada ki tafi ki bani. Na san bani da gaskiya. Na yi betraying ɗinki. I am sorry. Please don't go and leave me alone. A yanzu ba ni da kowa sai ke. Kada ki tafi ki bani.
I have to, Tahir.
Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Ina ma zan je ni a yanzu? Tunda na aure ka duk wani farin ciki na ya koma sai da kai. Gashi ina son ka. Ban san yadda zan yi in cire ka a zuciyata ba. I can't stop loving you. I can't forgive you. And I can't trust you again. Ban san ta wace hanya zan iya yafe maka ba. Ɗa na kowa ne. Ba zan iya raba ka da jininka ba. In fact, saboda son da nake maka sai na ji ina ƙaunar yaran nan. Farat ɗaya na ji sun shiga zuciyata. Wallahi Tahir, ka lalata min tunanina. Ba lallai in ƙara gaskata wani ɗa namiji ba. Ka ɓata ni da soyayyarka. Idan ma ni tafi na barka, ba na tunanin akwai wani wanda zai nuna min irin wannan son.
Ki haƙuri Zina. Ki daina magana. Wallahi duk wani abu da ya lalace zan gyara shi. Ina neman afuwa gare ki. Zina, dan Allah ina son ki trusting ɗina again.
How? How, Tahir? Tahir, na haƙura da kai da rayuwa tare da
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wai wannan damuwan nan mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Babuwa maka yi?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Jininta ne hau, amma alhamdulillah komai ya daidaita. Mun yi mata allurai, sannan mun ba ta magunguna. Insha Allah zuwa anjima za mu sallame ta. Amma don Allah ana lallaɓa ta. Duk wani abu da zai ɓata mata rai a guje shi, kada a aikata shi. To sai anjima.
Na gode. Ki haƙuri dai, na san na yi kuskure. Tabbas ban kyauta miki ba. Ki yafe ni. Gaskiya ki ne da kika ce baki san ta yadda zan gyara wannan al'amarin ba. Tabbas ban sani ba, amma idan kika yi haƙuri, we can figure it out. Kada ki manta, ni naki ne, ke tawa ce.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Balaraba.
A'a Hadi. Daman an ce duk wacce ta auri mijin wata 'yar kallo take zama. Ni na gaji da kallon ku. Ni gidanmu zan tafi, saboda haka ka fita daga rayuwata wallahi.
Haba Balaraba, wai me yake damun ki ne ne? Ki saurare ni mana ki ji abin da zan faɗa miki.
Ina jin ka.
Ni ne mijinki kuma ni ne zan zauna da ke. Ina ruwanki da hayaniyar wata mata? Ina ruwanki da ita?
Ina da zuciya. Shi yasa nake kiyaye duk wani abu da na san zai ɓata min rai. Ni ina ganin rabuwanmu shine maslaha.
To ba zan sake ki ba. Kuma zan yi duk yadda za mu yi mu zauna lafiya. Hello?
Hello?
Da aka yi?
Ina son magana da kai.
Ba ni da lokaci, akwai abin da nake yanzu.
Ban gane ba. Ya fa kamata ka san cewar ina da haƙƙi a kanka.
Eh, na sani, amma ba kowane lokaci na rayuwa ta ce naki ba. Saboda abin da nake so ki gane, Komai na rayuwa haƙuri ne. Ba ki da wani business da aurenta. Ni ne kike da business da ni. Ni ne na aure ki. Ni na biya sadaki. Ko ba haka ba? Saboda haka duk da cinki, da shanki, da sutura, da kula da ke, da rashin lafiyarki da ni Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya dora, ba ki da business da ita, ita kawai abokiyar zama ce. Ko ba haka ba? Saboda haka wannan abin.
Maladi.
Ah, Tahir.
Ai motar ka na gani na tsaya.
Auda. Ga Tahir.
Kina lafiya? Ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ina zuwa, don Allah ki jira ni.
To ya aka yi?
Malam Tahir. Kai. Cousin, ya dai?
My cousin. To ya?
Ya aka yi?
Me kake a nan?
Wallahi mata ta ce wai yaji take so ta yi. Dan Allah ka taya ni bata. Ka san mata.
Irin su ɗaya, irin su ɗaya, ba su da bambanci.
Allah sa baki da Allah. Sa baki.
Haba amarya, haba amarya. Kar ki ba mu kunya mana, me yake faruwa? Da Allah da Annabi, ko ma menene, ka koma gida dan Allah. Mijinki yana son ki. Gaba ɗaya rayuwar aure za a saba kuma dole za a daure a yi haƙuri. Ni ma mutuniyar ce daga asibiti muke, ba ta jin daɗi. So za mu wuce gida sai na gan ku na tsaya. A ci gaba da haƙuri da Allah.
To ba komai ya Tayar, na gode sosai.
A yi haƙuri. To a gaida gida.
Au, to ai tunda ba ta jin daɗi, mu je mu gaisa da ita, kada mu riƙe ku.
Okay.
Eh.
To a gaishe ta.
Na gode.
Wuri ne gaba ɗaya. In dai mata ne wallahi sai ka.
To, a za mu.
Ah. Ya jikin dai?
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya ƙwarai, ya jikin dai?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Sannu sannu.
A gaida ƙawata Zubaida.
Za ta ji da kyau insha Allah.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da kuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi an yi kwana.
So yanzu ina fatan da kin haƙura. Duk wannan murtakewa menene?
Ina jin ka.
Komai ya wuce don Allah. Kuma ina da wani shiri da baki sani ba.
Wani shiri ne?
Na shirya mana tafiya da ni da ke. Za mu wuce Dubai. Daga can kuma sai mu tafi Umara.
Shikenan. Allah ya sa wannan ya kawo zaman lafiya a tsakaninmu.
Amin amin. Yanzu dai ba ki sauka dai mu tafi dai ko?
Mu tafi.
Ka sace zuciyata, kana kai min gata, mata ne masarata, ka ce in je in huta. Ga mijina mai tsafta, mai halin girma na sarauta, zama da kai san babu wahalta, cikin mazaje ka cire tuta, mai adalci da nagarta, fashin ka shi ke sa ni ɗimauta, mai haƙuri shi ke dafa dutse.
Ya muka ji da jimamin abin da Zakari ya aikata?
Ni abin har yanzu mamaki yake ban. Ban taɓa tunanin Batula da Yaya Zax za su ci amana ta ba.
Ke yarinya ce Na'ima. Shi yasa kike tunanin kuɗi ba za su taɓa canja mutum ba?
Ni fa a tunanina duk abin da na mallaka ai na Yaya Zax ne. Amma sai gashi ya bi dare ya sai da kadarorina masu yawa ya bar ƙasar shi da matarsa. Kai, tabbas wannan abin akwai damuwa. Wace ce? Ok, to shikenan. Ka ce ta shigo ta jira na a falo.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine.
A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Wai ni Ladidi, wai ya aka kika zama da ɗaka mai warin tsiya ne? Dukkin wani sukurkuce. Ni in na tuna baya fa sai in ga kaman ba ke bace ko an canzo min ke ce ƙawata.
Ƙawata, ba za ki gane ba ne, akwai wata rayuwar da idan ta zo sai ka ɗauki girma ka ɗora wa kanka.
Ke karki ba da ni. Yo ƙwaya nawa kike? Kin ganki fa kama a ɗona da biredi. Amma ki zauna har ki zama wata daddawa ɗaka. Ha ba har guda nawa kike? Daga haihuwar wannan yarinya shi kenan. Na'ima fa kawai kika haifa. Yo ƙwaya nawa take Na'iman balle ke? Haba jiya wanke idan kike sha kallo. Ki kalli komai da ganda kike a zaune.
To yanzu ya kike so ai?
Yawwa, to da akwai shawara. Ni abin da nake duba a nan shine mijinki ya tafi ya bar dukiya a ƙasa da kadarori har da jinjin kamfani da duk gari an san da shi. Amma ki zauna sai yarki ce za ta juya ke kina ɗaka kamar kadara? A'a hajiya. Tun da dai yarinyar namiji ya fito mata ta yi aurenta. Ta tafi can ta yi bauta aure. Ke kuma ki koma kamfani birni namu fa ne sau namu. Ki ɗare kan kujera daram. Alhaji baya nan, Alhaji ya dawo gaki. Koko ya kika gani? Kawata.
Ƙawata, ba za ki gane ba ne. Akwai wani abin da in aka maka dole ka kawar da kai akan shi, amma yanzu tun da kin shigo da wannan lamari, ni ma dama na ga Na'ima kaman bata san mahimmancin kamfanin nan ba. Gara kawai in karɓi ragamar abin a hannuna.
Hajiya Ladidi, yanzu kika yi magana. Amma da kin zama wata koma baya a cikin ƙawaye, haba hajiya. Ke fito ki ware.
Shikenan ƙawata, zan jarraba hakan in gani.
Yawwa, to dama na zo da magana. Baki ji magana a wace ce ta zo wurin Na'ima ne take wure mata kunne?
Ke ƙawata, sai ka ce mai kunnen maciji? Ƙawarta ce ta kira ta a waya ta fita ta same ta.
Ƙaramin abu mai sauƙi yakan iya jawo maka babban asara kuma da wahala. Kuma ƙaramin kwantar da kai yakan iya jawo maka babban riba.
Haka ne. Kuma na tabbata kina da dalilin da ya sa kika yi wannan magana.
Dalilin kuwa bai wuce akan matsalar ki ba, ta rashin zaman aure da maganinta ba.
Haka ne. Idan akwai wani abun da ba daidai ba, ya kamata ki gaya min don na gyara.
Indiya ita ce matsalar ki kuma ita ce maganin.
Inniya. Kina ganin mutum zai iya sa ka a wata matsala ne na rayuwa wanda ba ƙaddara ba?
Ƙaddarar Na'ima da kuma tsinuwar Inniya duk abu ɗaya ne. Da za a je a bata haƙuri, ina ganin komai zai zama daidai a rayuwar.
Durƙusawa wada ai ba gajiyawa ba ne. Idan za a samu maslaha, sai na shirya sai mu je na bata haƙurin.
Me kike cewa? Ba zai yiwu ba. Inniya ba Allah ba ce, kuma ba za a bata haƙurin ba. Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, wace ce ita har da za a ce mu bata haƙuri?
Kin ga, ba mu gina rayuwar mu akan tatsuniya ba, kuma da Allah muka dogara. Don haka ba wanda muke jin tsoro.
Wataƙila fa hakan ya zama gaskiya.
Rufe min baki, sha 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 wacce ba ta yadda da ƙaddara ba. To gwarmai, idan baki sani ba to in gaya miki. An karɓi kuɗin aurenta da Ahmad Tijjani. Nan da kwana 2 za a ɗaura mata aure ta tare a gidan mijinta.
To, Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya albarka.
Kin ga, wanda fa suka dace su sa mata albarka, tuni suka sa mata albarka.
Kin ga, tashi ki wuce ki tafi inda za ki je. Mun gode da ziyara shanshani mai kafar yawo.
Na gode, sai an jima.
Majima da yawa.
A'a. Afa kamar Maraɗin shinkafa. Iya yawo da bin bokaye.
Ke ki ga wai wannan yar yarinya da iya kisisina ita ce za ta zo tana kitsa miki zancen da za ki
Ai ƙawarta ce. Ai ƙawarta ce.
Sannu Anty Maina, ba ki da lafiya ko? Allah ya ba ki lafiya. Muna son ki, yanzu ke ce mamanmu. Kina kuka kin ji?
Ku je sama kun ji?
Ya jikin naki? Da
Don Allah ina roƙon arziki, ka taimaka ka bani sarari. Bana so ina ganin ka kusa da ni. Idan kuma so kake in bar maka gidanka to shi kenan, ni sai in tafi.
So saboda Allah nake miki domin Allah. Zaman lumana da daɗi za zama zare ke ko allura.
Wato Na'ima renin nata ma ya kai reni. Ta tattara komai ta hana ma Mainan ya yi duk abin da ya kamata ya yi.
Ai na raina wayan Maina, a ce yarinya karama ta riƙa juya shi ta mallake komai, a ta mu yan uwansa ta hana mu damar da za mu kusance shi. Ai gashi nan, tunda shi shashasha ne, gashi nan ta je ta haukata shi, ta mai da shi taɓi taɓi. Ya ma wuce taɓi tunda ya haukace.
Lallai kam. Ai ni dama tun farko wallahi na tsani Na'ima. Na tsane ta. Yarinya ƴar kankanuwa sai mugun girman kai. Ita gani take tana ɗauka kamar mijinta ne fi kowa arziki fi kowa dukiya. Ina goyon bayan ku Alaji. Saboda ku ne ƴan uwansa. Ku tattara komai ku karɓi, in ba haka ba wallahi gobe ne ma za ku yi ku rasa ta kwashe duk abin da za ta kwashe. Shine kawai ina bayan ku wallahi.
Ai kawai abin da zai faru kenan yaya. Mu samu mu lallaba mu je asibiti, idan muka samu ya dan farfado, mu samu ya samu na hannu duk wani kaddarori da yake da shi. Mu tattara mu je mu sayar, in ba haka ba za mu tashi a tutan babu.
Ni kuma sai na ga kamar yanzu Maina yana da rauni. Kar a yi masa haka, a bari idan ya warware.
Ya warware?
In gaya miki duk raunin da yake da shi dole ne ya sa mana hannu. Tunda yanzu kowa ya yi wanka ya canza, to mu koma asibitin. Bismillah, ku zo mu je.
Sai kun dawo.
Yawwa to.
Allah ya bada sa'a.
Madalla.
Allah ya taimaka.
Hajiya ne ko kin bani mamaki.
To.
Faccalarki ce fa. Kuma ƙanin mijinki ne. Ke ma fa abin da suka yi mata wata ran ke za a yi wa haka.
Ke an ce miki ni ma sakarai ce irin su. Zira su nake yi tunda su mahaukata ne ba su san me suke yi ba. Ni mahaukaciya ce? Su je dai su yi, ita ma daidai da su take. Ni da na san cewa mugun sharrin su na dangin miji gobe ni ma abin da suka mata shi za su min. Yanzu ke kina gani ni zan yadda haɗa baki da ni a cuci Na'ima? Wallahi ba zan taɓa bari su kassara ta ba, domin in suka kassara ta ma ai ni na ba su dama. Su ci gaba da yin abin da suka ga dama. Kin san su ba a iya musu ai.
Ban sani ba. Ai ni ban san haka zancen yake ba.
Zuba ido ki gani duk abin da suka zo da shi zan ba su, eh zan amsa musu kuma zan ce eh ina bayan su aje ayi. Baki san wani abu ba. Ya zama dole mu taimaki Na'ima domin ba zan bari su kassara ta ba.
Allah ya ba mu sa'a.
Likita ya ce zai zo ya sa a canja mishi ɗaki zuwa gobe mu ga kuma abin da hali ya yi ko? Yawwa, to ni zan koma gida.
Shikenan yaya.
Don haka ɗaya daga cikinku sai ta tsaya ta kula da shi, tunda ai kun ga ɗan uwanmu ne ko? Don haka ni zan tafi, ina da wani uzuri da zan je in yi. Sai ku tsaya ko? Yawwa, to madalla. Madalla.
To sai ki kwana, kin ga yau ne ke da girki.
A'a, ni ma ban gaya mai gidana zan kwana ba.
A'a, to sai ki kira shi a waya mana ki faɗa mishi.
Kin ga, idan za ki kwana ki kwana, ni tafiya ta zan yi ba zan kwan ba. Ruwanki ne ki kwana, ruwanki ne ki tafi, inda kin ga tafiya ta.
Ai kuwa wallahi ba zan zauna ba ni ma. Asibiti.
Ina son magana da ke.
Ina jin ka.
Ina so za mu je umara ni da Balaraba.
Me?
Eh.
Ba zai yiwu ba. Sai dai mu tafi gabaki ɗayan mu.
A'a, ba mu sake da neman fitina ne. Kar ki manta fa haƙƙinta ne fa.
Neman fitina?
Ƙwarai kam.
Haƙƙinta? Ni ko kana mantawa ni ma matarka ce ta sunna. Yadda take da haƙƙi a kanka ni ma haka nake da haƙƙi a kanka kuma wallahi dole a yi tafiyan nan da ni.
Kada ki manta ke kika fara amfana da honeymoon. Lokacin da na aure ki duk da bani da kuɗi sai da na kukuta muka je Abuja muka huta.
Me kace?
Abuja ba mu je Abuja honeymoon ba da ke?
Abuja Dubai ce? Wallahi muddin zaka ce a'a ko sai dai a fasa tafiyan nan. Wallahi kafa ta kafar ku. Abuja dan Allah kai ya kaji. To sai da na gama cinye uwar wahalar ku ku tafi Abuja a Dubai wallahi kafa ta kafar ku.
Ke dai ba ka taɓa son zaman lafiya.
Ba kwa zan
Duk inda za a zauna lafiya ke ba za ki so ba.
Ni fa ya kamata a ce ma ka tafi da ni Dubai ɗin ita ta tafi Abuja tunda ni na ci wahalar ka.
Kaga. Kita kalli. Allah sa ya wuce. Ina son.
A Tahiru, Tahir.
Na?
Ku tashi ku je ku yi sallah kun tsaya kuna ta kallon cartoon.
Sallah. Ban iya ba.
Ba ku iya sallah ba?
Eh.
Ba kwa zuwa Islamiyya ne?
Mamanmu ba ta sa mu ba.
To oya, ku zo mu je mu shirya. Yau zan kai ku Islamiyya.
Mu je in shirya ku. Aya aya, mu je sama.
Wato ina son ki kuma ina girmama ki a matsayin wacce take kishi na. Amma kuma Zubaida ba kya duba ɓangare na kiman adalci.
Adalci? Ai adalci dan uwan bashi ne. Yanda ka bayar haka za a baka.
Ok, yanzu abin da za a yi, zan baki kuɗi kwatankwacin kuɗin jirgi da kuma duk abin da za mu kashe. Me kika ce?
Nawa ne?
Zai kai wajen kusan 9.5.
Kawo. Kanwa na kasa?
In shiga sabon lokacin wallahi. Ina jin daɗin kawai ma gashi ma duk canjin ma ki riƙe.
Allah sauke ku lafiya, Umma ta gaida Asha.
Kai.
Ka gafarce ni masoyina. Na so in yanke ɗanyen hukunci. Ba zan sake barin ka ba. Ba wani dalili da zai sa na rabu da kai. Daga yanzu ba inda zan sake zuwa. Ni da kai sai dai mutuwa. Za ka bi ni yanzu. Za mu je wani guri ni da kai. Insha Allah za ka samu lafiya. Yanzu zan yi abin da ya dace. Yanzu ba sauran abin da ya rage na ɓoyewa akan halin da kake ciki. Ka yi haƙuri. Dole asibitin ƙwaƙwalwa ce tafi dacewa da ciwonka, amma ba nan ba. Dole na ɗauke ka daga wannan asibitin, saboda ba na son 'yan uwanka su zo su same ka, saboda suna shirin cutar da kai. Tashi mu tafi.
Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Assalamu alaikum. Hajiya sannunku, sannu yallaɓai. Hajiya, ina za ki kai shi haka?
Ban ɗakin nan ne ya ɗan samu matsala. Zan kai shi waje ne ya ɗan kama ruwa.
Okay. To amma dan Allah ku kula saboda kin ga yanayin jikin shi. Bai kamata a ce ma ya fara fita tun yanzu ba.
Insha Allah.
Yallaɓai, ka kula.
A wane dalili zaka bata kuɗi? Aikin me ta maka? Ai wannan kana bata nama ne nan gaba idan ka yanke hukunci a gidanka ta yi musu da kai.
Balaraba, ba haka ba ne. Ina ƙoƙari ne a samu daidaito a gidan nan da Allah. Wannan shine.
A'a, ba haka ake yi ba. Kar ka yi ƙoƙarin faranta wa kowa idan kana son adalci. Ka tsaya tsayin daka akan abin da ya dace ko da ran wani mutum zai ɓaci.
Yanzu dai magana ta ƙare don Allah Balaraba. Ki fara shirin tafiyar mu Dubai ɗin nan.
Hannun agogo ya dawo baya. Idan ba da ni za a yi tafiya Dubai ɗin nan ba, Allah ya tsine min kafa ta kafar ku. Idan kun ga kun yi tafiya nan ko wallahi mun sai dai babu rai.
Da ni.
Ba kwa ki mutu mu je. Hadi.
Ni ce na.
Wace ce uwar gida?
Kuma ni ce amarya ba?
Yanzu a yi magana ta hankali. Ba na son tashin hankali.
Yawwa, yawwa.
Ba na son fitina.
Alhamdulillah, haka nake so.
Ba na son wasu tashin hankali, kwanciyar hankali nake so.
Ƙwarai, ina ji.
Na fasa zuwa Umar.
Alhamdulillah.
Na haƙura da zuwa Dubai.
To.
Na haƙura da zuwa Umar.
Yawwa.
So nake ka saki yarinyar nan yanzu nan.
To Hadi, ka sake ni. Sake ni. Ai ka san ni cikakkiyar mace ce ba duk kwaba ba. Ka san irin baiwar da Allah ya mun.
Hadi, wallahi sai ka saki yarinyar nan.
Zubaida, ke matata ce ba uwata ba ce. Kuma ko uwata ba ta da hurumin bani umarnin in saba wa Allah subhanahu wataala. Barantana ke da yake matata. So don't tell me what to do.
Hadi, wallahi ba da wasa nake maka ba, kuma ba zan taɓa yadda da sulhu ba. Muddin baka yi abin da nake buƙata ba, wallahi za ka rasa ni na har abada.
Ban gane ba, me yake nufi da zan rasa ki na har abada?
Ka haɗa ka gane.
Zubaida! Zubaida! Me take nufi?
Na'ima.
Na'am.
Ki shirya, wakilan Ahmad Tijjani za su zo, za su kawo kuɗin sadakinki.
Tam.
Na'ima.
Na'am.
Kada ki hukunta kanki da damuwar laifin da ba naki ba. Ki saki ranki, Na'ima. Aurenki fa ake shirin ɗaurawa.
To Hajiya.
Me yake nufi, Zubaida? Ki faɗa min abin da yake nufi.
Kawai ka saki Balaraba idan kana son zaman lafiya.
Ba zan sake ta ba.
To kawai ka jira abin da zai faru.
Me zai faru? Ki faɗa min. Ki daina min barazana, ba na so.
Hadi. Soyayyar da nake maka ba zai taɓa yiwuwa ne sharing ɗinta ga kowa ba. Wannan abin ya zo ƙarshe, idan kuma ba haka ba, ni da kaina zan kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa.
Na faɗa miki ba zan saki Balaraba ba.
To ko idan har baka kawo ƙarshen wannan abin ba, to wallahi ni zan kawo, saboda zan kashe kaina.
Ki kashe mana. Ki kashe. Ki kashe kan naki. A baya ma kin mun wannan na rabu da Na'ima. Kin daɗe baki mutu ba. Mutu yanzu. Mutu.
Yana ina?
A nan garin yake ai. Wai da boyin wani abin ne.
Gaskiya a yanayinsa ba wani abu da zai sa shi ya fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
An wasannu?
A mun ga kun shigo ɗakin ba kowa, wa kuke nema ne?
Da Allah wannan muka kawo nan muke nema.
To ai mu ma tun da mun zo ɗakin ba kowa ba mu gan shi ba.
Kamar yaya?
Wace irin magana ce wannan? Kar a raina mana hankali mana.
To ai lokacin da muka ce ku zauna ku yi jinyarsa babu wanda ya zauna a cikin ku. Ƙarshe nan kuka zo kuka tafi, kowa ya tafi, kuka bar mara lafiya shi kaɗai. Sannan kuma yanzu ku zo kuna tambayar mu inda yake?
Yanzu dama duk ku biyun tafiya kuka yi aka rasa wacce za ta zauna ta kula da shi?
Ni ina da wani matsala ne a gida, shi yasa na tafi.
To yanzu yana ina?
Ko ma ina yake, wallahi sai sun fito da shi.
Ai mu aikin mu shine kula da lafiyar marasa lafiya. Ba kuma aikin mu ne kula da mutane. Kuma duk inda yake tunanin zaki kai wannan magana kamar kin daɓa wa kanki da kanki wuƙa a ciki ne. Don haka ku je ku neme shi a can inda dare muku ta.
Ikon Allah.
Mahari, tun da na ɗauko su a Islamiyya ɗazu, suke ce min sun yi abokai a nan neighbors. Ajinsu ɗaya a Islamiyya, wai suna so su je su yi wasa da su. So, ku je tare, ka sa ido a kansu don Allah. Idan sun gama ka dawo da su.
To Hajiya, ba ku.
Ah, tashi ku je. A kula. Kar fa a yi wasan da za a faɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Turaren nan da kika ce kina so, na biya na saya miki.
Ni kam wai lafiya kuwa, Hadi?
Wallahi wannan yarinyar Zubaida ba ta da hankali wallahi.
Ka yi haƙuri, ka rinƙa kai zuciyarka nesa.
Kai da bana kai zuciyata nesa wallahi da tuni na da kakkarya ta wallahi. Da na ɓaɓɓalla ta tintini wallahi.
Yanzu kana ji? Ka yi haƙuri ka tashi mu je cikin mu kwanta. Me ya faru?
Wato kin gane ne? Tana gaya mini wai za ta kashe kanta. Kin san wato bini bini na gane da zarar tana so ta yi wulakanci sai ta ce za ta kashe kanta. Haka ta yi min wannan barazana a baya. Ta sa na saki matar da na aura. Za ta kashe kanta, za ta kashe kan nata mana.
To, za ta kashe kanta?
Haka ta ce.
A'a, fa wannan fa ba ƙaramar magana bace ba fa. Ya kamata ka ɗau mataki.
Ke ba ta kashe kan nata. In ita mahaukaciya ce ta kashe kan nata. Wallahi duk tatsuniya take. Ƙarya take wallahi ba za ta iya ba.
A'a Hadi fa. Idan bata kashe kanta ba, kar ta je ta kawo mana mu hari.
Gaskiya ne. Yanzu ma ne wani tunani. Tashi mu je mu kwanta.
Astagfirullah. Tabbas na yi kuskure. Ya Allah ka daidaita min gidana. Hakika tun faruwar wannan al'amari ba na iya bacci. Ta ce tana son in ba ta space. Let me respect her opinion. Bari na tafi gidan Uzi na kwana a can kawai.
Haƙiƙa ya fara bani tausayi. How I wish I can forgive him. Tabbas Tahir ina son ka. Ina kuma ta addu'an mu samu daidaito.
Lallai ma namiji. Kawai ka kalli namiji ka ƙyale shi. Na auri Hadi ba shi da ko sisi. Kowa nawa yana ƙin shi. Haka dangina suka yi ta ce mini me zan yi da shi. Daɗin da nake samu a gidanmu kwatankwacin shi ba zan samu ba a wajen shi. Amma ka ga namiji. Haka na ce na ji na gani sai na aure shi. Daga gidanmu ake ciyar da mu. Iyayena ma da na ga sun fara gajiya da ciyar da mu. Haka na fara siyar da tuwon madara da zoɓo kafin ya samu aiki. Ni nake riƙe da gida. Amma yau duniya ta samu. Ya auro min wata. Wani rainin hankali ma. Wai cousin ɗinsa ce. Mu mata muna ganin rayuwa. Gwara in kashe kaina na huta.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Lafiya? Ina yaran?
Wata mata ce kamar ba Bahaushiya ba ta zo za ta ɗauki yaran nan. Ta ce mahaifiyarsu ce ita. Tabbas na tambayi yaran suka ce eh mamansu ce amma ba za su bi ta ba. Shine na ce mata gaskiya ba zai yiwu ba sai na sanar da ki. Na roƙi mai gadin gidan su Faisal ya tsaya da ita. Shi na zo na sanar da ki.
Mu je, mu je.
Wash, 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 wayo, wayo, wai, wayo, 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 wai, wayo, wayo.
Hadi! Hadi! Hadi!
Guba.
Wani abu na ta fita baki.
Zubaida!
Zubaida! Zubaida!
Da kirawo!
Ita ce wannan?
Ita ce, Hajiya.
Mahare, je ka da yaran nan. Ku jira ni.
Mu ji fis.
Dama ke ce kika auren min mijina ba tare da na sani ba? You destroyed my happiness, my home. Kin san ko irin masifar da kika sani a ciki? Ke mace ce fa. Idan wata mace ta miki haka, ya zaki ji?
Oh woman, please calm down. Ni ban auri mijinki ba, I'm only his baby mama. Haihuwa kawai muka yi da shi. I was never married to your husband.
Wai wannan damuwan nan mene yayi hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Ba buwa maka wani?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.